Cikin dare da ya ce ƙwarai. Ba su gane cewa wa ma zalika ala Allah bi Allah madaukakin sarki ya ce kun, sannan sai ya kasance abu. Shi yasa da Allah yake jawabi da suka ce ba su yadda da tashin kiyama ba, Allah yake tashin duniya gaba ɗaya da halittar mutum guda ya ce duk ɗaya ne a wajensa, ba abu ba ne mai abun nan mai wahala. Lokacin da manzo Allah ya ga Abubakar Siddiq, abun nan manzo Allah ya ga arna suka ce to yanzu mu je mu same shi. Da Abubakar Siddiq da yake cewa shi ya yarda da shi, mu je wannan maza yarda, sai ka zo ka same shi, kai abokin ka nan da kake cewa ka yarda da shi, jiya ya ce ya je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya ce sama ta farko har zuwa na ƙarshe an ba shi sallah, ka yarda? Yace inda zai gai sama da haka ya ce zai yarda. Daga nan aka ce mai Abubakar Siddiq mai gaskantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ayan Qur'ani da Allah ya ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, aka ce mutum biyu ne kadai. Wallazi jaa bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaka bihi, wanda ya gaskanta shi. Wa ya zo da gaskiyan? Wa ya gaskanta? Aka ce wayan ayan nan su biyu kadai ne take magana akan su. Yana da falala da masai da daraja da dama wanda radiyallahu anhu Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, wanda ba waje ma ne wanda za mu ambata. Amma inda za mu gane abu ɗaya da za mu iya ambata a kansa, Abu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yayi ya shiga gabansa ya kasa shiga. Sai da ya sallama ya ce daga yau, ya ce Abubakar kai kam na sallama, ba zan shiga gabanka ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sadaka, a taimaka dan saboda ɗaukaka kaliman Allah, kaza kaza kaza, aka yi jawabi. Kowa ya je ya kawo dukiyansa, kowa ya kawo dukiyansa, kowa kawai ka kawo abin da ya saukaka, ba dole ba ne sai ka ba da kaza. Wannan shine abin da ya nuna musu. Abubakar Umar Siddiq Umar radiyallahu anhu ya ce yau kam sai ya shiga gaban Abubakar, ya je dukiyansa gaba da ya tara, ya raba kashi biyu, rabin ya barwa gidan shi, rabi ya kawo wa manzo Allah ya ce gana shi, ya ga Abubakar kuma me zai ba da. Sai manzo Allah yake tambayansa, Umar mi kabari? Yace ya manzo Allah, na raba rabi ne, na bari rabi, na kawo rabi dan saboda ɗaukaka kaliman Allah. Abubakar ya kawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa Abubakar? Yace gaba ga dukiya na ne. Yace mi ka bar wa abin nan iyalanka? Yace na bar musu Allah da manzonsa. Abubakar Umar ya yi shiru, ya ce daga yau ya ce ya sallama. Shi yasa cikin sahabbai shine manzo Allah yake cewa fa in aka hudda dukkan annabawa, dukkan cikin mutanen da suka halitta ma babu wanda suka wuce, babu wanda ya kai Abubakar daraja da masai da ɗaukaka a wajen Allah. Suka ce aiki ne, sabagin aiki ne ya kai sa haka, a'a sabagin ikhlasi da gaskata Allah shi ya kai shi wannan daraja. Ba bauta ba ne kai sai haka ƙoƙarin sa, a'a akwai wanda suka fi shi bauta, a'a gaskiya da gaskantawa da ikhlasi da yarda da Allah, wannan shine ya kai shi wannan matsayin, da kuma a hade da aiki. Ba ni ce na yarda da aiki Allah ba, na gaskanta Allah ba in zamna, a'a tare da aiki. Ina fata muna ganewa. Shi yasa yana da fasala da masai da wanda yake baya kilguwa radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. Sahabbai dukkan su masu daraja ne, masu falala ne. Na daga cikin wannan abin da yake nunawa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a maida shi annabi na ƙarshen zamani, abin da shine annabi na ƙarshe, sai da Allah ya dubi dukkan zukatan annabawa da mutanen da suka gabata, babu dukiyar da ya kai na manzo Allah, shi yasa Allah ya zaɓe shi ya maida shi manzo, shine cikamakin nawa na annabawa. Da aka tashi kuma sai aka dubi zukatan mabiya, wane ne ya fi su, wane ne suka fi, aka dubi waɗannan sahabban da cikin in aka hudda annaba babu wanda ya kai su mi falala da masai da ikhlasin zuciya. Allah sai ya maida shi mi, ya maida su sahabi gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake zagin su, duk wanda bai girmama su, wannan alama ce wanda yake nuna cewa wannan mutumin tabebbe ne. Ina fata muna ganewa. Ba wannan muke nuna cewa sahabbai ba sa laifi, ba sa kuskure, ba haka muke nuna ba. Amma yanzu misali in kwatanta misali, sai kaga dalo ko kuma shanu, abin nan saniya, kalla jikinsa gaba ɗaya fari ne, sai kaga wani duka wanda bakin bai wuce wannan mi ba, wannan ya san hannuna ba. Yanzu duk lokacin da na zo nake na ga saniya fari, akwai wanda zai karyata ni? Akwai wanda zai yi mamaki? To kamar kwatanta sahabbai da kamar haka. Amma duk lokacin da na ga dan dugon nan da na gani a jikin wannan farin, na zo nace na ga wani saniya baki lut, ya za a kalle ni? Gaskiya na faɗa? To kamar haka ne wanda suke aibata shi da wanda suke abin da suke aibata su da wanda suke mi suke girmama su.
Shi yasa girmama su ake yi, kaddara su ake, mutunta su ake yi, yi musu fata na gari ake yi kowane lokaci. Wannan shine alama wanda yake nuna cewa kai mi ka yadda da addinin Musulunci. Dan saboda duk hadisai da muke karanta yanzu, falalan su ne muke samu, abinda su suka ruwaito ne muke samu, ba tare da mun biya ko kwandala ba. Ina fata muna ganewa. Bayan haka, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, kala yake cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum takra'una hadhihi al-aya, lalle ina jin ku kuna karanta wannan ayan, kuna fassara shi akan fassaran da ba shi ba. Shi yasa ya tashi yayi jawabi akan, ya nuna akan da abun ayan yadda aka fahimta ba daidai ba ne. Me ayan yake cewa? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, alaikum anfusakum, ku ji da kanku, la yadurrukum, baya cutar da ku, man dalla, dukkan mutumin da ya bata, idza tadaitum, in kun dai kun shiryu, shikenan magana ta kare. Me yake nuna wannan ayan? A ayan idan ka fahimce ta haka, ma'ana abin da yake nuna cewa ni in na shirya shikenan ya wadatar da ni, dukkan mutumin da yake kan bata ba abin da ya sha mini kai, shine abin da ayan zahirin yake nunawa. Wanda ayoyin Alkur'ani kai baka fahimtansa a fahimtar na kanka karan kanka, a'a, fassarar magabata zaka duba. Malamai me suka fada, sahabbai me suka fada, tabi'ai me suka fada a ƙarƙashin wannan aya, malaman tafsiri me suka fada. Aya zaka fassara shi ne da maganganun sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gabata. Kai baka ba da fassaranka. In ka ba da fassaranka, ni in ba mu ba, ni ma zan iya ba da fassara ta. Kaga a nan za mu samu mu saɓani, wannan ya kawo tashi, wannan ya kawo tashi, ban fi ka ba, baka fi ni ba, ban fi shi ba, bai fi ka ba. Dan saboda haka aje naka, in aje nawa, in kalli sahabbai na ya suka fassara shi. Duk lokacin da ka fassara, in ce wani sahabi ya fassara shi haka, Ibn Kasir ya gai haka cikin waɗanda suke baya su ne masanan tafsiri, Kurtabi ya gai, Tabari ya gai, a'a, to aje naka, dubi waɗannan ya suka fassara shi, kenan ka huta. Shi yasa a nan Abubakar yake nuna musu cewa wannan yanda kuka fahimta ɗin nan, wannan fahimtan ba shi ba ne wannan ayan abin da yake nunawa. Wannan ayan abin da yake nunawa, akwai waɗansu malamai da suke jawabi cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ma'aiki alaihi salatu wassalam, amma akwai waɗansu wanda suke ta umarta, ba sa umartuwa da abin da su suke gai, kuma suna hanawa, ba sa hannuwa da abin da suke din. Shi yasa ana Allah ya ce idan ku kuka shiryu, kuka yi umarni da kyakkyawa, su kuka yi hani da mummuna, to baya cutar da laifin mai abin da wanda laifin wanda yake aikata laifi, shine ma'anarsa. Shi yasa yanzu misali, lokacin da sahabbai suka zo suka musulunta da kaza kaza, wani sahabin yayi wa mammarsa wa'azi ta ki karɓa, yayi wa dansa ya ki karɓa, yayi wa mahaifiyarsa ya ki karɓa, wanda abun yana damun su. Sai Allah madaukakin sarki ya nuna cewa idan kai ka yi imani da Allah, dan danka bai yi imani da Allah ba, wannan baya rage maka matsayi a wajen Allah. Idan ka yi imani da Allah, ka yi aiki nagari, mahaifinka ko mahaifiyarka ko kuma ƴan uwanka suka ki imani da Allah, wannan baya rage ma laifi a wajen abun nan, baya tauye maka darajanka a wajen Allah madaukakin sarki. Shine abin da ake nunawa. Shi yasa kenan wannan ayan ba yana nuna cewa kada ka yi umarni da kyakkyawa, kada ka yi hani da mummuna, ba shi yake nunawa ba. Ina fata muna ganewa. Shi yasa idan muka lura, to da dama za a samu annabawa da dama irin su Annabi Nuhu, dansa ya yi tai amma ya kimi ya ki amsa shirya. Ya abin nan yana cewa dansa me, irkab ma'ana wala takum maza ma'al kafirin, amma yake cewa sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma'i qala la asima al-yawma min amri la, har zuwa ƙarshen aya. A ƙarshe ya damu, yake cewa ya Allah, kai kace zaka siratar da 'ya'yana, abuna iyalaina, gadana, inna buni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahli innahu amalun ghairu salih. Duk da haka kuma matarsa, Annabi Lutu haka kuma duk da matarsa, ga manya-manyan annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, babbansa Abi Talib shi ya taimake sa, shi ya mai komai, ya kare shi da dukkan sharrin abin da Larabawa, amma a ƙarshe bai yi imani da Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da wannan. To shi yasa ake nunawa dukkan mutumin da ka nuna mai hanya ya ki bin hanyar, kar ka damu da wannan, baya rage maka matsayi ko daraja ko yadda a wajen Allah madaukakin sarki. Ka yi wajibin ka, Allah baya kama ka. Wannan shine abin da ayan yake nunawa. Ina fata muna ganewa. Shi yasa bayan abin da Abubakar Siddiq ya musu wannan, wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, lalle ni ma'aiki alaihi salatu wassalam na ji yana cewa innan nasa, lalle su mutane, idza ra'aw zalima, idan suka ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, idan ba su kame hannunsa ba, ba su hana shi ba, ba su umarce shi ba, Suka nuna suna tare da shi. Aushaka an ya ummahumullahu bi ikabin minhu, ya kusa Allah ya musu azaba ko ya musu ukuba, ya kusa tare Allah madaukakin sarki ya musu ukuba. Ma'ana ana abin da ake so a nuna, duk lokacin da kuka ga mutum yana yin abin da ba daidai ba, ko hana shi. Idan kuka ki hana shi, alama ce wanda azaban Allah ya kusa. Idan kuka hana shi, shikenan azaban Allah madaukakin sarki yana daukewa dan saboda umarni da kuka yi, dan saboda hani da kuka yi. Ina fata muna ganewa. Shi yasa duk lokacin da kuka ga mutumin da kuke shagon ku a tare ne, kuna tare da juna, yana yin abin da ba daidai ba, ku ringa mai wani, wane, abin da kake ba daidai ba ne, wannan canjin da kake yi na riba ba daidai ba ne, kaya kana kawo ba mai kyau ba da kana saida mutane sunan original, mu ba mu yadda ba, ko kuma ka tashi daga nan. Kowa inda ana nuna haka, shikenan mutane a samu mi ana samu. Shi mutum ba abin da bai so kamar a aibanta shi ko a kimanta shi. In mutum ana mai haka, dole wani zai gyara. Amma za ka ga mutane suna kowa abin da ya ga dama yake yi, babu ruwanmu, ba mu damu ba, cewa tunda ba ni ba ne na yi abin bai shafe ni ba. Shi ne wanda muka faɗa da farko, duk lokacin da ake sabawa Allah, abin da yake kawo muna ɗauki shine wa'azi, karantarwa, hanawa. Wannan shine garkuwa, katangan ƙarfe da wanda zai hana mu da mi azaban Allah. Amma duk lokacin da muka yi shiru muka kalla, to Allah madaukakin sarki zai iya kama dukkan wanda suke wajen ko kuma suke garin ko kuma suke kasan da ukuba ko kuma azaba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya nuna muna hanyar gaskiya gaskiya ne, ya ba mu daman binta. Allah madaukakin sarki ya ji kanmu da rahama gafara, kuma Allah ya albarkaci damuna mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.